إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 2 ga watan Al-Muharram, hijira manzon Allah sallallahu alaihi ga Makka zuwa Madina na shekara 1445 daidai, wanda daidai da 19 ga watan 7 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 547 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kashi da rahama, ya assasa don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Sanya farin kaya ranar sallah sunna ne? Wai mutum ya sa farin kaya ranar sallah sunna ne? To ba sunna ba ne sa farin kaya ranar sallah. Abin da hadisi ya zo, annabi ya ce ne mutum ya sa abu mafi kyawu cikin abin da ya samu na tufafinsa, bai fayyace wani kala ba. To ƙayyada abin da wani kala kuma bid'a ne. Ina fatan fahimta. Da hakan ka samu fari ka sa, in bulu ne ka sa, in ma mene ka samu cikin kalolin da ba a haramta ba, to shikenan ba matsala insha Allah. Wannan ce wata shawara malam zai ba mu mu ɗaliban jami'o'i yanzu da aka rufe makarantu ana yajin aiki. Wannan dai tambayar ta daɗe kenan, ko ba haka ba? To yanzu dai ba yajin aiki ba, kai mai tambaya kai sai da tambayar ka ta iso. To amma tun da Najeriya muke ciki, duk da baba ya ce no more, me ya ce ne? No more strike ko subsidy? A'a, no more strike. Ya ce ba sauran yajin aiki ko? To mun fana ka san fa ita Najeriya kamar mahauniya ce, ba ka iya cewa ga yan ta nufa tukuna. Kuma yajin aikin nan tun 80s aka fara shi, shekara kusan 40 kenan ba. To kaga ba mu da tabbaci a kai. To irin wannan abin tun da shawara ka nema a cikin rayuwa haka na faruwa sosai. Abinda malaman kimiyya na psychology da ko malaman addini suke ba da shawara shine idan ka tunkari abu sai ka ga an samu matsala a wajen kuma ba za ka yi maganin matsalar ba, sai ka aje, sai ka je ka ɗauki wani abu mai amfani ka ci gaba da yinsa. Ina fata an fahimci wannan abin. Ba zai a ce ka tsaya a wajen ba kai ta fama kuma ba a gama ba, to sai kai abun nan. Abun nufi shine ana strike, eh, baka san ranar dawa strike ba. To akwai abun da kake da su a gaban ka da yawa, sai ka je ka koyi aikin hannu ko koyi sana'a ko ka samu keke napep ka ja, ko.
Ko ka je kai wani kwas ɗin na wata makarantar a waje, wani abu dai mai mamaci, sai ka je ka yi shi, madin ka zauna ka jira sai an gama yajin aiki ai wata 8 kai ba kai komai ba, kuma baka iya komai ba, karatun ma da kai duk ya gudu. Da aka shawara da muke bayar kenan, duk sanda ka sami wani abun, to ka kalli menene kuma next a cikin tsarin rayuwarka wanda kana da buƙatar shi a yau ko kuma a gobe, sai ka je kai wannan. Mu shawara za mu ba da kenan. Yawwa, sannan shawara kuma ga su mutanen gari shine a yau masu kuɗi su yawaita buɗe makarantu a yankinmu na jami'o'i, kuma su sauƙaƙa su dan Allah. Abin da ke bisa ba wai su kyauta ba, amma su sa yanda 'ya'yan talakawa ma za su iya wannan makarantu ɗin. Zai sauƙaƙa wannan cunkoso da ake a jami'a da wannan tafiyar gosulo da ake yi. Ina fatan fahimta. Maimaita janar shawara shine, duk sanda ka ga wani abu ya tire maka a gaba, ba za ka yi magance shi yanzu ba, to aje shi kawai ka kama wani abu yanzu. Dama can baka haddace Qur'ani ba, kana jami'a aji ɗaya ko biyu, sai ka dawo ka samu wani ustazi ka haddace Qur'ani a wannan lokaci din. Ko izo 5 ka samu kafin a koma yajin aikin ka samu. Jama'a, kun fahimci wani abin ko? Allah samu dace. Malam, ina hukuncin yin addu'a da cewa Allah ya amsa dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kun gane tambayar? Wai mutum ya addu'a sai ka ce Allah ya amshi addu'a dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala daina ga cin lafuza na bidiya wa yana abubuwa din duk alfaz ne mubtada, ba a samu salaf suna yin sa ba. Shi samu kuma ka ce muna da'awa ne zuwa ga alkitab was sunna, sai mu ce ala fahmi salafus salih. Salaf ba su irin wannan addu'o'in da waɗannan kalmomi waɗanda suke da mene ambiguity da wannan ibarat wanda suke da iskali a cikin su. Me yasa da kai addu'a bayan Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, me yasa ba za ka yi wannan ba? Me yasa ba za ka yi addu'o'i da Allah ya kai to ga na Qur'ani burjik da wanda manzon Allah din yayi da wanda sahabbai suka, me yasa ba za ka yi wa'annan ba? Sai ka ɗauko lafazin wanda ba a san da shi a cikin qurun mufaddala ba. Sannan an yi wannan magana sai nan da nan wasu su ta jirge mu cewa wai ba ma san annabi. Ina fatan fahimta. Ba wanda ke da tunanin cewa annabi bai, in dai musulmi ne, cewa annabi fi kowa daraja ba. Annabi ya fi kowa daraja, annabi ya fi kowa kima a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. To amma ko ana cewa Allah ya kaza dan girman manzan Allah, dan darajar manzan Allah, dan wannan abu nan ne mawdu'ul khilaf. Mafi yawan magabata suka ce a'a, ba a yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Mawdu'ul khilaf kenan, roƙon Allah, Allah kai mun kaza dan girman almandan alfarma. To malamai da yawa sun ce ba a yin haka, sun sa daga cikin lafuza tawassuli wanda ke na biɗa. To amma ma ka ce manzon Allah kai mun kaza, ina neman taimakon kaza, wannan kafirci ne ma. Amma kai tawassuli da girmansa zuwa ga Allah shine ake da saɓani. Ku duba karanta Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, majalladin farko, ya tattake fili sosai akan wannan matsala din. Ina fatan fahimta. Dan kuma kuna jifan mu da alfaz na sharri, ba zai samu mu ja daga baya daga faɗin wannan gaske ba wallahi. Duk abin da ku faɗa, kun dai ba ku faɗa ba, mu dai mun san masu ƙaunar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi mun san mun fi ku san manzon Allah, wallahi mun fi ku ƙaunar manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kawai kana da ubanka sai wani ce wannan fa ba babanka ba ne ba, sai dame ka? Ubanka da haife ka yanka maka ragon suna, ko ka je kuna tafiya sai wani ce kai wannan dai ba babanka ba ne, me zai dame ka dan ya faɗa haka? Kaga mahaukaci ne kawai kenan, ya dai bai faɗa ba. Allah kyauta. So mu dai manzon Allah muna ƙaunarsa, amma ba a tawassuli da jahinsa ko alfarmarsa ba wannan, sai dai a tawassuli da sunayen Allah Maɗaukakin sarki da siffofin Allah, sannan da ayyuka na gari kamar da ya zo a cikin Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To inda ba manta muna babu bayanin awqatil allati nuhiya anis salati fiha ko? A makon da ya gabata mun ɗebo karatu daga hadisin Sahabu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda Amr ibn Abasa ya ruwaito, Abu Umama Albahili ya ruwaito mana daga Amr dan Abasa As-Sulami. Hadisi na da tsawo, mun karanta shi har mun zo inda Abu Usa Abu Salam abun nan Amr bin Salam ko abun nan Amr bin Abasa ya je wajen manzon Allah ya jaddada musuluncin, sai yi manzon Allah tambayoyi game da wasu abubuwa. Daga ciki ya tambayi manzon Allah game da lokutan sallah. Bayan manzon Allah gama bayani sai ya ce aika zo ce sai ya ce fa qultu, sai na ce, ya nabiyallahi fal wudu. Kun ga wajen? Fa qultu, sai na ce, ya nabiyallahi, ya manzon Allah, fal wudu haddithni anhu, alwala kuma ka bani bayani game da tata falalar. Qala, sai ya ce, ma minkum rajulun, ba wani mutum daga cikinku, yuqarribu wudu'ahu, wanda zai kusanto da ruwan alwalansa. Yuqarribu wudu'ahu, wannan mun sha faɗa da wurare daban-daban cewa aka ce wa aka sa wasali sama akan wau ɗin sai zama ruwan alwala ɗin, amma aka sa rufa damma kenan akan wau sai zama mai kenan, sai zama ita alwala da kanta. To shine sai ce ma minkum rajulun, ba wani mutum daga cikin ku, yuqarribu wudu'ahu, wanda zai kusanto da ruwan alwalarsa, fayata madu, ya kurkure bakinsa, wa yastanshiqu, ya shaƙi ruwa, fayantathiru, ya fyace ruwa ɗin. Wannan ba su kaɗai na alwala ba, amma wannan kawai mala ya faɗa mai wasa biya faɗe shi ne, yana nuna wani yana emphasizing akan shi. Sai ce illa kharar khadaya wajihi, mutum ba zai aka face laifukan fuskarsa sun fita, shine kharrat ay saqatat, duka laifukan da yi da fuskarsa duk sai su zube. Wa fihi wa khayashimihi, da kuma laifukan da ya a bakin da bakinsa, shine wa fihi ai wa khadaya fihi ai wa khadaya famihi, da laifukan bakinsa, wa khayashimihi, da na kuma hancinsa. Asalin khayshum shine karan hanci. To ya ji wani kanshin da bai halasta gare shi ba, ina fatan fahimta, ya yi magana da bata halasta ba, ko ya yi kallo da bai halasta ba da fuskarsa, laifukan da fuska ke yi dai. To idan mutum ya wanke fuskarsa sai zunuban sai su zube tare da wannan ruwa din. Sun mai sala, sun mai zaga sala wajahu, sannan idan mutum ya wanke fuskarsa kama amarahu Allahu, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce sa, illa kharar khadaya wajihi min atrafi lihiyati, sai laifukan fuskar na duka sun zube daga gefen wato gemunsa, atrafi lihiyati, gefe gefen gemunsa, ma'al ma'i, tare da ɗigon ruwa da ya zama na ƙarshe wanda zai zuba a ciki, duka sai zama su zube da wannan ɗigon ruwa ɗin gaba ɗaya. Kun ga yana cewa mene? Gemu sanannen abu ne a wajen musulmi. Shi yasa sai ce illa kharaja ɗaya waje min adrafi mene, ba zikin ba, sai ce adrafi lihiyatihi, gefen gemunsa. To gemu siffa ce ta musulmi, kuma yana daga cikin abin da manzon Allah ya karanta cewa a kula da shi. An fahimci wannan abun ko? Allah dai sa mu dace. Kuma mun taɓa kanta cewa har annabawan Allah ƙura daga Allah ya siffanta su da gemu, kamar Annabi Haruna a wurare akalla guda biyu Qur'ani yayi bayanin Annabi Haruna mutum ne wanda yake da gemu. Gemu kuma ado ne ga ɗa namiji, ba wai abin nan ba ne, ba kuma muni yake sa shi ba. Kuma duk masu rashin aji gemun nan wadan su kyawu, in wani zo da gemun duk za ta zafi ka kuɗi sai ta karkata wajen shi wallahi. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu mata ina ransu da gemu ko ba gemu, ka zo da kuɗi kawai. Yawa kawai za ka ji ka nemi kuɗi ka to kawai ka je ka nema. Allah samu dace. Wallahu musta'an. Kuma gemun a kiyaye, a bashi yadda suna take, kada a mai da shi kuma irin yadda mawaƙan Amerikawa suke yi. An fahimta ko? A sissiɗe shi a mai da shi wani iri daban, ko ga wani ya mai yana mai shampo kuma shi ma gemun wani duk ba musulunci ba ne shi ma. Abin da aka sani a wanke shi a shafa mai a taji kawai shi kenan.
Amma shampo ga liyaliya kamar gashin Larawa ko Dindawa, wai saboda wani a Amerika haka ke wannan kuma yana ga cin mukhalafat wanda bai kamata a samu musulmi na yin sa ba. Jama'a, kun fahimci wannan abin? Sai ya ce summa yaghsilu yadayhi ila almirfaqaihi, sannan ya wanke hannayensa zuwa gwiwoyin hannunsa, illa kharar khadaya yadayhi, face laifukan hannayen nasa sun zube, min anamilihi ma'alma, ta 'yan yatsunsa, kan yatsa shine an malatu ko un malatu. An fahimta wannan kalmar ta gama wasu ce musallasa ce ta ma an malatu, an unmulatu, in mulatu, ina shine kan ɗan yatsa. To in ka wanke hannunka, to ruwan da zai daga na ƙarshe daga wankin hannun da kai zai fita da mene? Zai daga da laifuffukan da kai da wannan hannun naka kenan. Ka sa biro kai rubutun abu, ka yi tafin kaza bai dace ba, ka yi kaza, ka yi kaza, ka taimaka an kaza, to wannan duka sai zube sakamakon wannan alwala din. Sai ya ce summa kuma yamsahu ra'sahu, sannan ya shafi kansa, illa kharaqa ɗaya ra'asihi min adrafi sha'rihi ma'al ma, face laifukan kansa sun zube daga gefen gashinsa tare da ɗigon ruwa daga na ƙarshe na shafa kai. Summa yaghsilu qadamaihi ila ka'abaini, sannan ya wanke hanna kafafuwansa zuwa idanun sawu guda biyu, illa kharar khadaya rijlaihi, face laifukan kafafuwan nasa sun fice, min anamilihi ma'alma, daga kan 'yan yatsunsa tare da ruwa da zai na ƙarshe. Fa in huwa qama fa salla, annabi ce wannan mutum idan ya miƙe ya je ya salla, fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa athna alaihi, ya yaba wa Allah, wa majjadahu, ya girmama Allah baki da zuci, billadhi huwa lahu ahalun, ya girmama Allah da irin girmama da ya zama Allah shine cancanta da wannan girmamawan, wa farraga qalbahu lillah, ya zama ya kadaitar da zuciyar shi ga Allah madaukakin sarki. Illan sarafa min khadi'ati, mutum ba zai haka ba face ya sallame ko kuma ya juyo ya ba da baya daga laifuffukansa sakamakon wannan sallah din. Ka hay'ati yawma waladatu ummuhu, zai fi juyo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Zai sallame sallah ne kuma ya sallame tare da laifukan shi gaba ɗaya. Kamar yaya? Kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Ya zo duniya bai zo da zunubin kowa ba ko babu komai, to haka zai fita kuma yin irin wannan sallah babu laifin komai a kansa. A wani hadisi kuma irin aka ce ya sallar baya zancen zuci, nan kuma sai fasa ce farraga qalbahu lillah. To malam sai ce fa haddasa Amru bin Abasa bi hadha hadith. Amr dan Abasa sai ba da wannan hadisi Aba Umama, ga Abu Umama Albahili, sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi Abu Umama abokin manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'ana ya zauna ɗalibi ne na manzon Allah. Fa qala lahu Abu Umama, sai Abu Umama ya ce, ya Amru bin Abasa, ya kai Amru dan Abasa, unzur ma taqulu, kai nazarin abin da kake faɗa. Sukan faɗa ka unzur ma taqulu ya fulan, wana ka mai be careful da kuke cewa. Ina fatan fahimta, ka yi takazancin abin da kake faɗa. Fi maqamin wahidin yuda hadha rajul, a matsayi ɗaya kawai za a ba wannan mutum duk wannan garaɓasa. Wato Amur ɗan Abasa yana mamakin, ai Aba Umama Albahili yana mamakin falalar wannan da wannan hadisi da Amur ya kawo da shi. Yanzu duk mutum ya yi laifuffuka, ya tashi ya alwala, duk alwalar ta zubar da zunubansa, kuma ya tashi ya sallah, aka ce inda ya iya tsarkake zuciyar shi ga Allah a cikin sallan nan, raka'a biyu mai kyau ya yi ta, ko farilla ko nafila, aka ce zai sallami ne tare da mene? Ya sallami dukkan zunubansa. Zai tashi ne koma gida kamar da mahaifiyar ta haife shi, sun mulluƙui zai koma. Ina fatan fahimta. To shi na abubuwa mai ga kai abin kamar falalar ta yawa. To ai falala ba a mukanta a cikin Sahih Bukhari da ku, Falala ta a cikin addini ba a riskarta da ƙwaƙwalwa, sai dai in Allah ne faɗa ko annabi ne faɗa. Kun fahimta? A ce in mutum ya kaza yana da kaza, a sai dai Allah ko manzon Allah, ma'ana sai dai Qur'ani ko hadisi. Amma wani bai faɗa, kuma kakkai mamakin duk yau ta falalar nan in aka faɗa, in dai isnadi ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kakka tsaya kana tantama akan wannan lamari din. Kun ga daga nan ne muke da saɓani sosai tsakaninmu da 'yan bid'a. Su yanzu mutum zai iya juyawa kai ce kaza yana da falala kaza, kuma ya ƙarya ga Allah da annabi, ya ce Allah annabi ne ya faɗa, ko kuma Allah ne ya ko annabi. Ai duk abin da ka ce annabi ne ya faɗa, kai wa Allah, kai wa annabi ƙarya, kai wa Allah ƙarya. Ina fatan fahimta. Kamar wannan turka-turkar da ake kan falalar salatul fati ɗin nan, kun fahimta? Ba yadda za a yi musulmi na gari amshi salatul fati a matsayin wani zikiri mai falala ko wani salati mai falala. Dalili shine a ina aka faɗa, a wace surar? Ko ga ƙur'an dai a gabanmu, in babu sura to a ina? A ƙur'ani, a hadisi manzon Allah. To ga sanan duka muna da su, a karanto mana. A'a, to wai ba rasuwar manzala da shekara 1150, wai annabi ya taso ba wani wannan salatin kuma ba shi wannan falalar. To in ba mahaukaci wa zai shi wannan maganar? Ina fatan fahimci wannan abun. Wa zai shi wannan maganar da ba isnadi? Kenan annabi ya cika kawo, ya ci gaba da kawo shari'a bayan rasuwar shi kenan. Eh, bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Kuma wani hadisi ingantacce ne ke cewa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah, yuqarribukum ila Allah illa madha, illa bayyantuhu lakum. Ba wani abu zai kusantar da ku yau din da nake muku magana in dai zai kai ku kusa da Allah ba ce sai da ni muku bayanin sa. Ba wani abu zai nisantar da ku daga Allah ba ce sai da ni muku bayanin sa. Wannan yana ga cikin abin da annabi bayani lokacin yake ya ga sahabbai, baya daga ciki. To ga wata falala ma aka ce in kana son in yasu kawai shikenan kai dan aljanna ne. To a wace ayar, a wani hadisin? Na ba sunan in yasa Qur'ani, ba shi a hadisi. Hasali ma duka duka dai wanda suka da shekaru a wurin da yawa cikin nan ma sun san lokacin da yake yawace yawacen shi a nan ƙasar Afirka da nan Najeriya, ana zuwa ana tara mai kuɗi. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ta ina san Inyasi bin nassi shi kan shi? In ko kace wai saboda shi wali ne, to ai bai sha bamban da sauran waliyi ba. Waye ya bambanta shi? Me ya bambanta da sauran waliyi in ka naɗa mai walittaka din? Dan ka ce mana adali waliyan faqad azan, ce ni ma Abubakar gun wali ne, don da baya san shi shi ma, don da ya kaunace shi ma, ko ba haka ba ne ba? Yan Kadiriya su ma sai su ce mene? Nasiru Kabara shi ma wali ne, wanda bai san shi shi ma wuta, wanda ya so shi aljanna. Yan Ahmadiyya su ma ce mene? Ahmadu Gulam shi ma haka. Haka ga abun babu dabidi a cikin wannan maganar. Allah sa kuna fahimta wannan abun. Amma in dai yana da wata falala, to da za mu same ta a hadisi ne ko a Qur'ani da ya sa da shi. Uwais bin Amir Qarni, annabi sai dai ba da labarin shi zai zo, shi sa da sahabbai ba su inkarin sa ba. Baka taba jin wani ya ce Uwais ba wali ba ne, dan annabi ya ba da labarin zai zo. Amma a irin wannan tumbatsa da Tijjani da shi Inyasi, a ce annabi ƙetewa labarin sa, wallahi ba zai yi ba. Kai hadisi mun kanta a Musulman, wani sabi ya ce annabi ya ga mana duk abin da ya faru da wanda ya wuce da wanda duk annabi ya mana jawabi. Kuma malamai sun ittifaqi sahabbai ba su koyi komai a cikin abin da Allah annabi ya kantar da su ba, duka sun isar. Amma dan a raina maka hankali kawai, dan kai ma ka mai da kanka tulo sauro kawai kawai shikenan, wani sai zo ce wai shi ke gafara ma, shi ke kaza, wali kanin kaza abin nan, in ba ka sai in yasi kar ka mutu, saboda akwai matsala in ka mutu wai. Kuma in ka mutu to in aka yi tashin kiyama wai kakka yadda ka tashi, domin ka tashi akwai rikici in ba ka san in yasi. Da Allah ku ji wannan magana fa. Wai kuma aka tashi ralla in ka da aka tashi to kana da matsala, ba ka shiga aljanna ba, wuta za ka tafi.
Saboda baka son Yasi. To a ina, a wannan hadisi ko wace aya? Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan duk ƙarairayi ne kawai. In an faɗa kuma sai su juya cewa ba a san annabi. Ai Shehu Tijjani, Shehu Inyasi jikan annabi ne. A ina? Mu muna da shakka a ina, a ga mana da aka zama jikan annabi din. In wannan salsala ce, ni ma sai in rakaba ta yanzu. Sunana Dawud ibn Ibrahim, Ibrahim ibn Abdullahi ibn Abubakar ibn Muhammad ibn Ali ibn wane ne Alqurashi alwane ne, ko ba haka ba ne? Ha, wani abu ne mai wahala wannan rakabawa? To Allah samu dace. So mutane da Allah kan koyaye ɗariƙa da aka zo, wani addini ne zai a zo don ya kishanci addinin musulunci, kai ya kishanci sunnan manzan Allah, ku tarkata masa kansu ku aji. Shin na taɓa tattauna da wani mutum ɗan ɗariƙa, na ce wai ita ɗariƙar nan an yi musulunci kafin zuwan Inyasi da Tijjani? Kafin ɗariƙar Tijjaniya an yi musulunci? Me zai ce? Ya sai ce ba a yi ba ne? Eh, ƙarni 10 sai da aka shi na 11 aka haife shi fa, bayan rasuwar manzo Allah da shekara 1150 sannan aka haifi Tijjani. To ina musulunci wanda suke shekaru 1150 ɗin nan? An yi musulunci? To yanzu idan mutum musuluncin wa'ancan ya zama amsashe ko ba amsashe ba ne? Tambaya a tambaye su, wannan musuluncin da aka tsawon shekarar 1150 amsashe ne ko ba amsashe ba ne? Dole amsashe ne. Ba ka saka ce ba a fara musulunci zai ka fi Tijjani. Sai na ce to yanzu in na ce ni yanzu ba ruwana da Tijjaniya din, zan yi na wancan, na yi laifi? Kun fahimci abu? Tijjani ashe ba dole ba ce kenan, tunda an yi addini kafin ita. In ko ka ce addini ce yanzu, to kana kawo wani sabon addini ne. Shi yasa wasu malamai suka ce kafirci ne zalla a cikin addinin ɗariƙa, na wani sabon addini a leda sabo aka kawo mutane. Allah sa kun fahimta. Don haka idan mutum ya musulunci irin yadda Abubakar ya yi, irin yadda Umar ya yi, Usman, Aliyu, Dalha da Zubair da sauransu, musuluncin su yayi, eh, to a ba mu da shi, mun gamsu da waɗannan. Kuma ba kai saka ce na riƙe Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba, ka ce kai da karke Tijjani da Inyasi kafi ni falala ba. Ko zai yiwu? Eh, ana tambaya, zai yi yanzu ni in ce ina koyi da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da Talha da Sa'idu da Abraham da suwaye da su Bilalu da suwaye da wa'annan na riƙe ina koyi da su, sannan ina koyi da irin su Imam Malik, Ahmad bin Hanbali, Shafi'i da wannan, sannan ina koyi da su Bukhari da Muslim da Abu da Tirmidhi, na riƙe wa'annan zan koyi da su, zan yi addini ne da suka yi. Kai kuma ka ce sai ka riƙe Tijjani da Inyasi, ka ce kuma naka yafi nawa? Zai yi jama'a? Eh, dama sun yi hannun riga. Ina fatan fahimta. Dan nasu daban, naka daban. Don Maliku bai taba cewa bai san Inyasi ba, balanta ce rarre da awon an hudun. Da haka ku gane addinin da ake, jama'a. Ina fatan fahimta. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Da haka falaloli ana faɗa ne idan Qur'ani ya tabbata ko hadisi ya tabbata, ce in mutum ya kaza to za a ba shi lada kaza. Sai in hadisi ya tabbata mu ce na'am, bari mu yi wannan abun. Amma in hadisi bai tabbata ba, ba za a yi wannan abun ba. Da haka wani ƙiro wani salati ko ya ƙirƙiro wani abu daban ya ce wannan abin ya fi. To duk in an ce Salatul Fati salatin annabi ne, muƙaddara a ce ma an ce salatin annabi ne Salatul Fati ɗin ko, shi sa take daidai da Ƙur'ani so 6,000 ko? Ko ba haka suke cewa ba? Muna ji hankalin masu cewa ta fi Ƙur'ani su daina faɗa don suna makale wannan kalmar. Wasu ba su ce Ƙur'ani ya Salatul Fati ta fi Ƙur'ani ba. To mu faɗi yadda kuka faɗa, ta'adilu sittata alafin khatama ko? Ya in kai Salatul Fati sau ɗaya yayi daidai da saukar Ƙur'ani sau 6,000. Ina fatan to 6,000 ne ko nawa ne? Haka ne ko? Ta yi da saukar Ƙur'ani sau 6,000. Wannan falalar in gaske ne, in salatin annabi ne ko, wanda bayan ya rasu ya kawo shi ko? To idan ne salatin Ka'ab bin Ujra da Abdullah dan Mas'udu da Abdullah dan Umar da na Aisha, wanda annabi yana da karantar, sai a ce ba zan samu wannan falala ba in ma da gaske ne?
Wanne ne ya fi kusa da wanda ya fito daga lafazin manzan Allah karga isnadi ta da wanda wani mutum ne ya ce ya mafarki ya gani annabi ya bashi kazatan ko manamadance ko an bashi a takarda ta suke, wanne ne ciki? Ina fatan fahimta. Muna ƙara bayani ne saboda ƴan uwanmu musulmi da ake darasa da wannan magana. Jama'a, annabi ya karantar da salati da kanshi yana da rai, kuma yana nan a littafai da isnadi tiryan tiryan. Akwai wannan hadisai salati a cikin a Bukhari, akwai a Muslim, akwai Abu Dauda, Tirmidhi da Sahih, littafan suna nan. Idan kai wannan dan uwa musulmi, muna baka garanti salatin manzon Allah kai. Amma duk in ka karanta salatul fati sai kai kame kame wajen kakkarewa. Allah dai ya sa mu dace. To wannan Abu Umama sai mamakin wannan al'amari, yanzu nan mutum ya alwala ya sallah ya fito fes haka. To qala amu faqalahu a faqala Amr, sai Amr ibn Abasa ya ce, ya Aba Umama, ya kai Abu Umama, laqad kabbirat sinni, shekaruna sun ja, shine kabbirat sunni a sinni, shekaruna sun girma, ma'ana na tsufa. Waraqqa azami, kashina yayi rauni, ban da ƙarfi a jika. Waqtaraba ajali, sannan ajali na ya kusa. To mutumin da ya kai shekara 70 80, ai kaga dama dole fara lissafin kan cikin masu mutuwa. Wa ma bi hajatun an akdhiba ala Allah, ba buƙatar da nake cin wa Allah ƙarya, wala ala rasulillah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kun ga magana ta fito yanzu ko? Na ce duk wanda ya ƙir magana ya ce annabi ne ya bashi bashi bashi, to ƙarya biye yawa annabi ƙarya kuma ya Allah ƙarya. Shine abin da ubu a wannan Amurke cewa ai inda hadisin nan ƙarya ne kenan ne wa Allah ƙarya ne annabi ƙarya ce, to banda buƙatin ƙarya ga Allah ko manzansa. Sai ce law sami'tu ko laulan asma'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa marra aw marrataini, da a ce wannan hadisin ban ji shi a wajen manzon Allah ba sai sau ɗaya ko sau biyu, aw thalathan ko sau uku, hatta adda sab'a maratin, har sai da ƙirga sau bakwai. Yace ma haddathu bihi abadan, da har abada ma ba zan faɗi wannan hadisin ba. Ma'ana ya ji shi sama da sau nawa? Sau bakwai. Walakin ni sami'tuhu akthar min zalika, sai dai ni na ji wannan hadisin fiye da sau bakwai a wajen manzon Allah yana faɗa sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimci wannan hadisin? To muhallin shadi shine maganar wancan lokutan sallah da aka haramta, sai rana, lokacin da rana ta zawali da kuma lokacin da ta abin nan, cewa da bayan la'asar da lokacin da rana za ta yi zawali da kuma lokacin da rana ta faɗi. Sannan hadisin yana da fa'idoji da ana ganin za mu karanta shi duk babu a cikin naku littafi daga cikin littafin Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi. To mala ne yake cewa al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, babu a cikin naku, fi fawaidi, game da fa'idojin wannan hadisi. Mala ce min ha, daga cikin fa'ida ta farko za mu samu bayanu malakiyahu nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama min jara'ati qaumihi alaihi, bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya haɗa shi na jara'an mutanensa, danginsa a kan shi, shine ƙarfin hali, ƙarfin hali da suka nuna na faɗa da gaskiya, wa azahum lahu, da kuma cutar da shi da suka yi, wa saddihim an sabilillahi ta'ala, da kangewar da suka yi daga bin hanya Allah Maɗaukakin sarki. Fakana yastakhfi anhum hala adal ibada, annabi ya kasance yana ɓoyewa daga Ƙuraishawa a lokacin da zai wata ibada. To wannan hadisi ya kantar da muka kumanta an ce Amr da ce da ya zo sai tadda man Rasulullah mustakhfiyan jura'a alaihi qaumuhu, ya tada manzo Allah yana ɓoɓɓoyewa in zai ibada saboda tsaurin ido da ƙarfin hali da danginsa suka sa a kan shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi yana mene? Yana ɓoyewa saboda kada su cutar da shi din. Allah shi kiyaye. Wannan babu shakka galiban da'awa dama in ta taso ta gaskiya takan zama tana da rauni a lokacin. Matakinta na farko ta iya zama tana da rauni. Kun gane?
Amma abin da ake ana ci gaba da da'awa ne, ba a fasawa da halin da aka tsinci kai. In kuka fara da'awa ba ku da ƙarfi, kar ku ce za ku fito na fito, sai a buge ku gaba ɗaya. Sai ku yi da gwargwadon abin da Allah ya ba ku. Ya ishe ka misali, Annabi ya zo yana ɗawafi a Ka'aba, ya zo ya fuskanci Ka'aba yana sallah, amma cikin Ka'aba nan cike ke da gumaka. Kun gane? In kai ne yanzu me zaka ce? Wallahi sai an rusa ta, zaka tada rikici. To sai ka bata 10 ka gyara biyar ba. Ya kamata masu zama suna da basira cikin wajen yadda ake harkokin da'awa. Ina fatan fahimta. To sai dai a hankali kuma da'awa za ta ringa ƙarfi, ku kuma masu da'awa za ku gani mata ƙarfi, ta samu mata tasiri. Shi da'awar taku ta hanyar mene? Ta hanyar tsayawa gaskiya da yin adalci da yin da dukkan abin da Allah ya ɗora muku na ibada da gyaran zuciya. Kun fahimci wannan abin? Sannan da yin kuma abin da yake a al'adance yana ba da influence, yana ba da ƙarfi da faɗa aji. Yana ga cin abin da za ku yi. Kuna harkar da'awa, kuna harkar da'awa, kan ku ce ku sallah da salati kawai za ku mai da hankali, da mata sa hijabi, a ringa zuwa islamiyya, hadda da kaɗai. Na'am, ni'mal amalu hadha, abu ne mai kyau ai haka. Kuma wannan shine ma na farko din, shine gyaran hali da zalan zuciya. Yana ga cin abu da ke ba da fawa, yake ba da ƙarfi a rayuwa. To amma wancan ɗin fa kuka yin shi, shi ma wannan kuma ba zai samu ba. Shine ku nema kanka ƙarfi ta hanyar da ake neman ƙarfi ɗin. Shine ku nema kanku ƙarfi ta hanyar tattalin arziki. Duk masu da'awa suna buƙatar su nema kansu ƙarfi na tattalin arziki. Yau in babu ƙarfin tattalin arziki, ba za a ji kuma ba za a gan ku ba. Abubuwa da yawa za su ƙarfin ku, sai dai ku ringa Allah isa, ku yi wa'azi, ku yi caji, ku kabbara, ku tashi. Ba abin da za ku yi a taron tsantsiya ba shara. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine mana. Ba kwa ganin matsalar da ke to muna buƙatar tattalin arziki. Kuma tattalin arzikin nan ku zama kuna da tsayuwar ƙafar ku. Eh, kun tsaya da ƙafar ku ba da giggirar ku a jikin wasu ba. Yanzu kun tattalin arzikin da ake duk duniya yanzu ya tattare ya koma hannun Yahudawa. Duk wanda ke aiki da banki, kuɗin shi ba a hannun shi ke ba, kuɗin Yahudawa ne, suna hannun Yahudawa ne. In sun ga dama su bar maka, in sun ga dama su kikira maka matsala su ce shikenan kai asara. Kai ni ban taɓa ganin rehuwa ma irin bitcoins na cryptocurrency, ban taɓa ganin rehu irin wannan abun ba. Kai dai ban da ka kai karan gara banki wannan UBA ko First Bank ka je ka kama su ka kai kara tun daga inda suke, amma wancan cryptocurrency wa za ka kai kara? Sai dai kai ta rubutu ba cewa ka kai kara, ka kai claim, kai rubuta kaza, ka rubuta, in an ga dama ba ka amsa, an ba ga dama ba a blocking ɗinka. Ko ba shikenan ba? Da Allah masu currency ku yi haƙuri, kan ku ce an matsa muku. Ina fatan fahimta. Haka yan Pi suka zo suka cika mana gari. Yan Pi za ta fashe, za ta fashe Satumba, za ta fashe August, za ta fashe a January, za ta fashe March, April, May, June, July. Kai, an ta ki fashe wannan. Kai, Allah ji kan yin matasa mala wanda kira maka yadda maka kai nisa wajen san cin banza. Allah, mutane san cin banza ya musu yawa. Kawai ga yaro mai kake wai yana mining yar kwakwari da ta daddanna. Malam, wallahi abin nan gaskiya ne. Kaga wani hawa wa'azi yake so ya mun wai in gane gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Yanzu in wani ma haddasa na a cikin group ɗinsu kullum a turo takardu guda nawa da saƙonni guda nawa wadda in studying din gane cewa abin wani ma cewa ya kamata a mutane wa'azi. Eh, su zo su yi Pi. Eh, ban ji ba. A wai su zo su ta yi. Yana wayar da kaina ne, ya kamata a yi yanzu ana sai da shi nawa ne, ana cinikin shi a Kano, Lagos ana amsa, Fatakwal ma ana ansa, Kaduna ana ansa, Zare ne kan bai waye ba tukuna. To whatsoever is there, dai mu dai in za ku yi abu na tattalin arziki, you have to be very smart. Me ke tattalin arziki? To tattalin arziki, ku nemi abin da za ku zama da gaske ne arziki ne wannan abin. Ina fatan fahimta.
Sana'a gold ce za ku yi, ina fatan fahimta, precious stones nan za ku yi, wane din da abin da yake ƙarfi ne, noma ne, kiwo ne, wannan duk arziki ne ƙarar wannan, kuma dole duniya ce da shi. To musulmi suna buƙatar wayannan abubuwa na ƙarfin tattalin arziki. Kuna buƙatar ƙarfin tattali na siyasa jama'a. Musulmi suna buƙatar ƙarfi na siyasa. Idan ba ku yi ƙarfi a siyasance ba, sai wasu 'yan siyasan su hana ku addini, su rusa da'awar taku. Kun fahimci wannan abun? Da haka wasu su fada APC, wasu su fada PDP, wasu su fada NNPP, wasu fada ya mata suna Almustafa ɗin ta Almustafa AA, ko ba ka wanda ake ganin za su iya tashi nan gaba, waje su yi su shiga su a yi ta gumurzun da ku, ya zama da ku za a bar da primary election, in an zo zaɓe ku za ku fitar, har ku fita, ya zama dai da ruwanku da tsakinku a ciki. Ina fatan fahimci wannan abin. Wato kuna musulmi suna buƙatar wannan ƙarfi na mene, wato na siyasa. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan kuna buƙatar ƙarfi na kimiyya, ba komai sai dai a muku ba. Da kuna da kimiyya da fasaha, za ku canza kaza, ku juya kaza, ku ƙirƙira kaza, ku yi kaza kuma. Musamman abin da shafi technology da ya samu a duniya, abin da shafi kwamfuta, intanet da sauransu. Don musulmi suna buƙatar su ƙarfi a cikin wannan lamari ɗin. Dukkan wannan abubuwa ne wanda na ba da misali ne, ka je ka suna da yawa, wanda dukkan musulmi suna buƙata su yi ƙarfi a wajen, ba dan komai ba, dan su da kowa ba, dan su kare addininsu. Allah ji kan Malam Albani da rahama, Allah ɗauka da shi aljanna firdausul a'la. Ya tara mu cewa wallahi yayi tsakanin digiri, diploma, masters a lokacin da ya dawo, kafin ma ya ƙara wasu, ya ce yana da guda shida tsakanin digiri da masters da diploma a ɓangare daban-daban. Ya ce wallahi wa'annan abubuwan duka yayin su ne saboda kare da'awar da yaɗa ta. Idan ya yi wa'annan karatukan da ya samu rabon da Allah ya bashi abin da ke nema. Ku duba fikirar da ke tunani. Kenan zan yi da'awa, ina buƙatar iya kaza, da'awa tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza. Mu kuma a lokacin da ya wasale mu, ya ce kai wani mai kai, kai wani mai kai, kai fa wani mai kai. Wasu zuru zuru, sai masu NNC a cikinmu, sai masu ƙoƙarin digiri na farko akan Arabic, duk shiru. Ya ce to ka gani, ba ku shirya ma da'awa ba kenan. Ina fatan fahimci. To ina so ku kalli irin zurfin tunanin bawan Allah nan yadda ake rayuwa. Da haka da yake raye a lokacin nan, attack da yake kai wa Shi'a, wannan maganganu da yake raddi ga Shi'anci, tunda ita ma tana warware addinin Musulunci ne Shi'a. Da haka wanda ku gani kenan, amma wanda ya rubuta ya sa a wannan website da ya rubuta gaya mana sultan.org da F wane ne O wane ne ga sunan wannan karatukan da ya zuba a wajen website din, web page da ya buɗe, wanda a duk duniyar Musulunci ba ta page mai nagarta irin wannan ba. Ku je ku bincika ku gani, in dai ba yanzu ba, ba ta page mai nagartar wannan ba. Allah kaɗa san ruguza Shi'anci da ya a duniya da wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abun. Baicin wannan abun, sannan da wannan abin ya samu kuɗin da muka samu damar muke cikin wannan fanka tana kaɗa mu a wannan ƙaton masallacin, shi kaɗai fa. Da wannan yayi wa'annan duk abubuwan da kake kallo da ake cewa Albani ya ce, dama Albani ya faɗa. Wannan tunani ne aka yi, tunani ne aka yi, gani ana buƙatar wannan kuwa ɗin. Sannan aka samar mana da kuwa iktisadiyya, ƙarfi na tattalin arziki a makarantar, wanda ba wata makaranta a Najeriya kaf da ke tsaye da kafarta yadda wannan makarantar ta Malam Albani take tsaye da kafarta. Amma shi ne wannan tunanin kuma saboda mene? Ya kare addini da ake shi. Za ku je na zo karatu sai in ce ya gina Darul Hadith dan kare manufofin da a wasa. To za ka yi addini, za ka yi, dole za ka samu kare. Dama ka san dole za a kawo attack, dole ka samu abin da kare da awaka da shi. To abin nan in muka zo mu faɗa abin Musulunci duk yana buƙatar irin wani abubuwa din, amma sai mu zauna sai dai mu ringa Allah isa da Allah. Haka salaf suka yi? Ba Allah isa suke ba. Da Khalid ibn Walid ya je zai ya ritsa Mada'in, Abu Ubaida bin Jarrah suka yi suka yi suka yi suka kulle Mada'in, suka kulle garinsu.
Aka zauna ana tunanin to a koma ne ko yaya, an kwanaki da yawa. Khalid ce dole sai mun shiga garin nan. Ina fatan fahimta. To ya za a yi kuma sun kulle ba wani? Sai aka nemo wasu Larabawa yan wanda ka zauna da wannan mutanen Turawan cewa to yaya? Suka ce ai muna da wani technology da ku ba ku da shi, shine missile na wancan lokaci din, shine manjanik. Khalid ya ce to ya ake? Suka ce bari mu koya muku, amma ku kuma za ku ba mu aminci. Akwai negotiation a cikin harkar diplomatic abubuwa na rayuwa. Ya kamata mu fahimci wani abubuwan, jama'a, cikin harkokin rayuwa. Kun fahimta? Ce mun yi aka yi negotiation, ku za a ba ku kaza, an tsare muku kaza da ƙwace yan mu kuma ku koya mana da ake wannan majaujawar. Nan da nan aka samu ziratan matasa, ko kuma ku je ku koya. Suka je, nan da nan aka haɗa ta, aka jujjuya, aka juya, aka testing ɗinta, aka gani. Suna cikin Madain sai cika ganin missile suna sauka kawai, jib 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 kawai mala. Dole suka buɗe. Ina fatan fahimta. Ba mu harshen shi ne ku gani salaf kwakwalwarsu take reflecting, ba zama suka yi wai a yadda suka saba ɗin nan dindindin, ko kuma ba wani yayi za a yi developing abubuwa, ba haka suka zauna ba. Sai suka yi developing din ideas din, suka anshi technology da ya zo masa din. To da haka muna buƙatar mu zama muna da tunani mai kyau. Laita shi'iri, kamar da Malam Albani ke cewa, mutuwar ƙwaƙwalwa na damun da yawa cikin mutanenmu, dead of memory. Kawai wanda ake kawai shikenan haka za a ci gaba da yi. Ina fatan fahimta. Ba wani tunani kai wani lokacin ba sai ga ana ta koma ba yanzu, kamar da awon ta Ahlus Sunna ba baya wani lokacin ba baya baya ake koma ba yanzu. Sai ka ji wani dan izala, wani Ahlus Sunna ya ce maka wai mu muna zuwa da yan ɗariƙa nan muna zuwa lafiya, kada aka abin da ta da hankali. Dan Allah, ci gaba kai ko baya? Su kuma suna ta ƙara gaba, suna ce muku Shehu ma shine Allah din. Ka ji wanda ke cewa afon afon ya Barhama, rukun da ka bai wa Ubangiji, rukun duniya da ka bai wa Ubangiji ya kasa riƙewa, wai sai me yake yi? Ban ji ba. Wai neman afuwa yake, afuwan afuwan. Wai shi ne ma mai waƙar yake roƙawa Allah rahama a wajen Barhama. Wai Barhaman ya ba Allah riƙon duniya kuma ya kasa riƙewa, yana so ya dawo da ita, yana jin kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ka kasa faɗa, amma wai mu yanzu an koma baya ake komawa, sai dai a zo a cacace cikin a tashi a bar abin magana saboda ba da aka yi. To developing ake a rayuwa malam, ba lalacewa ake ba. So what I'm saying shine, gaskiyar magana, mutane suna buƙatar tunani sosai a cikin al'amura da masu yi masa tunani kuma a cikin al'umma. Allah dai samu dace. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi fuskanci wulakanci babu shakka. Kuma wannan kantar da mu cewa in ka zo kana da'awa, ka yi haƙuri kai mai da'awa, har mutuncinka sai an tozarta akan wannan babi na da'awa din. Kun fahimta? Za a iya wulaƙanta ka akan abu, amma ba zai saka ja baya ba. An yaɓa manzon Allah kashi, kashin dabba da mahaifa, an shaƙe mai wuya, an fasa mai kai da haƙora, an mai wane ne, an kore shi a gidansu, an kore shi a shi da garinsu fa, da gidan shi a ce fita gidanka ne ko, amma fita ka bar shi. An mai wannan abin, kai kuma hanzu ba maka wannan abun ba, amma ya san akwai strategy, akwai tsarin, akwai labbar da za a kai wannan abun ba zai yiwu ba. To duk musulmi suna buƙata, musamman mu Ahlus Sunna, muna buƙatar kai ya waye. Wallahi kun san abin takaicin ne shine in ma kana ga mutane ga abin sai su ɗauka kawai kamar wani shafa labari shuni, sai a samu wani daƙiƙi sai ce maka he na la na ba zai yiwu ba kawai shikenan. Sai mu ce wai ba zai yiwu ba kawai shikenan. Su ba kwa gan tura suna cewa ba zai yiwu ba? Su suna cewa ba zai yiwu ba? Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba sai ka cewa gashin su sun yi. Kana gan kawai zai ba sai ka ce fiyu, sai ga yayi. Kaza ba zai ba sai ga gashi nan yayi. To za a ce ka ringa cewa ba zai, sai mutum ya ce maka wannan ba zai ba, wannan da ra'ayi ne kawai, ara'u ne fardiya, wane ne kaza da kaza kawai. Sai mu dukkan ana kashe gwiwa ta mutane kawai, ba ƙarfafa zukata, ba ƙarfafa tunan da kaifafa shi. Duk wanda ka tunkara ga kaza kaza sai ga kawai ya ƙosa ma ka gama jawabin, saboda kai kawai kana wani ɓata lokaci ne kawai. To.
Wannan in Allah sa muna faɗa ne don Allah faɗakar da wasu, kamar da mutum ɗaya shi gashi nan ya zo wannan abin. Allah dai ya samu dace. Wallahu musta'an. To wani daga cikin abin da ke karantar da mu a cikin wannan babi da haka kuma muna buƙatar ƙarin haƙuri da juriya a cikin babin da kada mu taɓa sanyi a ƙafa a gwiwa jama'a. Kun gane ko? Allah ya alƙawarin taimakon mai gaskiya. Allah ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashad. Alƙawarin Allah ce sai ya taimaka masu gaskiya, masu imani tun a duniya har ranar kiyama sai Allah ya taimake su. To kada ka taba jin nauyi a harkar da'awa da kake, wai ka ji sanyi a gwiwa, a ka taba karaya wallahi, a dage. Amma kun ji na ga muku abu shine sai ka yi abu guda biyu, shine sai ka bi Allah sau da kafa, ka yi abin da Allah ce a yi, sannan abin da ake al'adance na cin nasara sai ka yi. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wannan kenan. Wa minha, daga cikin fa'idon jama'a ya ce bayanu fadli Abi Bakarin wa Bilalin radiyallahu anhu. Hadisi yana mana bayanin falala sai da Abubakar da Bilal, Allah ƙara masu yarda, haithu kana sabiqaini ila islam, ta suka zama su ne rigirge, sun yi rigirge zuwa cikin addinin musulunci. Wannan falala ce ba karama ba, a ce kai ne farko farkon addinin musulunci din. An fahimci wannan abun ko? Abubakar dai ba sai an faɗi tarihinsa ba, mun sha faɗa da falolinsa ba iyaka. Bilal kuma daga cikin su ma wanda suka sha falala, yana da faloli da yawa. Ku je kan littafan suka tarihi kamar al-Isaba da littafin wannan a musamman Siyar A'lam an-Nubala, ku je ku samu ku ga tarihin Sayyidina Bilal, Allah ƙara masa yarda. To wa min daga cikin fa'idojin bayanin fadl Amr bin Abasa, yana bayanin falalar wannan sabi Amr dan Abasa, wa kamali aqlihi, da irin kamala ta hankalinsa, haithu yudriku fil jahiliyyati, ta yadda iya riska a cikin jahiliya annan nasa fi dalalin, cewa mutane suna cikin bata, haithu ya'buduna al-awsana min dunillah, ta yadda suke bauta wa gumaka ba Allah ba. Falamma sami'a bi bi'ithatin nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da ya ji labarin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kharaja ilai mustakhbiran anhu, sai ya fita zuwa ga manzon Allah yana neman bayani game da manzon Allah din. Falamma alima annahu nabiyyun, da ya tabbatar da cewa annabi ne min indillah, daga Allah, badara bil islam, nan da nan ya gaggawa shiga addinin musulunci. Wannan kuma falala ce tashi tauna cika hankalinsa, ta yadda ba wani mai wa'azi ba, amma ya gane bautar gumakan nan duk da ya tashi a cikin ta kaka da kakanni, amma ya gane bata ce. Wannan babu shakka falala ce. Da haka mutane ba mu haɗu iri ɗaya duk a hankali guda ɗaya ba, wasu haka ake Allah, haka Allah ya duniya. Wa minha, daga cikin fa'idodin bayanin wa shari'atu su'ali shakhsil ulama an ahkami dinihi, akwai bayanin shar'ancin mutum ya ringa tambayar malamai game da hukunce-hukuncen addininsa, wa amma lahu fi zalika inda Allah min al-ajr, kuma ya tambaye shi to kaza da aka yi bayani me ladan da nake da shi ina aikata kaza. Kun fahimta? Kamar Amr da ya ce akhbirni fal wudu ya rasul akhbirni anhu, ma'ana alwala me falalata. Dan da ya tambaye kunce kunce alwala ne, da annabi sai ya gaya mashi ga yadda ake alwala, sai ya gaya mai ga falalata din. To babu laifi mutum ya tambayi falalar abin, li'anna zalika yab'athuhu 'ala al-amali bihi, domin haka zai ƙarfafa mai gwiwa wajen aiki da